Ita dukiya wata dama ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaikun bayi. Dukiya dama ce, babbar dama da Allah ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin bayinsa. Akwai dubban masu dukiya, amma ba su san me yasa aka ba su dukiyar ba, kuma ba su san me da su yi da dukiyar ba. Akwai da yawa Allah ya azurta su da dukiya mai yawa, dukiyar tana hannunsu, amma ba su san me yasa aka ba su ba, kuma ba su san me za a yi da ita ba. Dukkan mai hankali ya kamata ya yi nazari game da al'amarin dukiya da Allah ya bashi. Da yawa ba gada suka yi abun iyayensu ba, balle ya ce na gidansu ne. Idan kuma wadda ya gada ne, to ya ga waɗanda suke da dukiya irin nashi ko wadda ya fi nashi, amma su ba gada suka yi a gidansu ba. Sannan duk mai dukiya ya sani ba da dukiyarsa ya zo duniya ba. Mai dukiya ya kamata ya yi lissafi, ba kasuwarsa ce ta bashi dukiyar ba, domin akwai wadda ya kama hannunsa ya shigar da shi kasuwan, shi bai samu abin da yake da shi ba. Ba zuwa China ba ne, ba zuwa Dubai ba ne. Akwai waɗanda kafin ka fara wannan zirga-zirgan ka same su a hanyar na tsawon shekara da shekaru, amma wataƙil ba su da abin da kai kake da shi. Ya kamata ka yi nazari me yasa kai Allah yake ta baka dukiya. Akwai wani daga cikin masu dukiya da Allah ya bashi dukiya, ya yi rayuwa da dukiyarsa har ajali ya zo ya cin mishi. Allah ya ba da labarin an tsai da shi a filin alkiyama, an mai hisabi, hisabi mai muni ta ɓaci mishi ranar alkiyama. Sai ya kama nadama a filin alkiyama. Daga cikin faɗe-faɗen da yake yi, ma a gana anni maliya, halaka anni sultan.
ما أغنى عني ماليا هلك عني سلطانيا.
Mai dukiya ne da ta ɓaci mishi a ranar alkiyama, daga cikin koke-koke na nadama da yake yi, sai ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, hujjoji, fawa da dama da na samu ya tafi, ban more shi ba. Wannan mutum da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai yi ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa ababen hawan alfarma ne bai hau ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa kamfanoni da ƙaddara ne bayi da su ba. A'a, kawai ya tsaya akan wani abu ne wadda ba don shi aka ba shi kuɗin ba. Sai yau gashi ya wayi gari yana cewa dukiyar bata amfane shi ba, amma ya ci ya sha, ya yi manyan gidaje, ya yi manyan ababen hawa, ya yi duk abin da ake yi. Amma me yasa ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba? Saboda an ba shi dukiyar har ya bar duniya, shi bai san ma me ya kamata a yi da dukiyar ba. Haka Allah ya faɗa a game da Abu Lahabi, mai kuɗi ne. Allah ya ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ya ce dukiyarsa da ya tara, Allah ya ce bata amfane shi ba. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya zauna ya yi lissafi, kar bayan ka ji irin waɗannan ayoyin kai ma kuma ka bari sai an je kana cewa dukiyarka bata amfane ka ba. Ka yi abin da ya dace, ka Yi abin da ya dace. Menene ya sa Allah ya baka dukiya? Me yake so ka yi da dukiya? Jama'a mun fahimta? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai manyan masu dukiya a cikinsu. Sayyidina Abubakar mai kuɗi ne na yankan shakku. Sayyidina Usman mai kuɗi ne. Suna nan da yawa masu kuɗi ne. Al-Imam Bukhari da Muslim sun fi da hadisi. Wata rana talakawa cikin muhajirai suka kai kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce mishi zahaba ahlu duthuri bil ujur. Suka ce ya manzon Allah, masu dukiya sun kwashe lada, duk inda Allah ke sa lada, suka ce masu kuɗi sun ɗauke. A wata riwaya, zahaba ahlu duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce wa annabi masu dukiya sun kwashe duk waɗansu darajoji maɗaukaka, duk wani position position da Allah ke ajiyewa na kima da daraja. Suka ce wa annabi duk masu kuɗi sun hau kan waɗannan kujerun, wan na'imil muqim, sannan dukan ni'imomi madawwama, duk wata ni'imar lahira, suka ce masu kuɗi sun tafi da wannan abun sun bar mu. Kala sai annabi ya ce wa mazak, annabi ya ce me ne haka kuke ta faɗa? Jama'a mun fahimta? Suka ce yusalluna kama nusalli, waɗannan masu dukiya suna sallah yadda muke yi, wai sumuna kama nasum, suna azumi yadda muke yi, wa yatasaddaquna wala natasaddaq, su suna da abin da za su yi sadaka su yi taimako, mu ba mu da shi. Wa yu'tiquna wala nu'tik, sukan cire dukiyarsu su yanta bayi, mu ba mu da shi. A wata riwaya, walahum fadlun min amwalin, bayan za mu yi sallah tare, mu yi azumi tare, mu yi tahajjud tare da su, mu yi duk abin da za mu yi, su suna da rarar dukiya, ya hujjuna biha, suna zuwa su yi aikin haji da dukiyar, waya atamirun, suna zuwa su yi umra da dukiyarsu, wa yujahidun, suna ɗaukar dukiyar su yi jihadi da ita, wa yu'tiqun, suna yanta bayi, wa yatasaddaqun. Suka lissafa ma annabi abubuwan da masu kuɗinsu suke yi wadda su ba su da hali. Annabi sai ya ce musu, to bari na nuna muku abin da in kun riƙe shi da kyawu, duk wadda ya sha gabanku da ku kamo shi, wadda kuma kuka wuce ba zai sake ganin ƙeyarku ba. Jama'a muna fahimta? Abin da ya kamata ku lura, da suka ce ma annabi masu dukiya sun tafi da darajoji maɗaukaka, annabi bai ce musu ba haka ba ne. Da suka ce ma annabi masu kuɗi sun tafi da ni'imomin lahira madawwama, annabi bai ce musu a ba ku fahimta ba, ya tabbatar musu masu dukiya duk wani position maɗaukaki sun tafi da shi, duk wata ni'imar lahira sun tafi da shi, amma yanzu bari ya ba su solution yadda su ma da su samu nasu. Jama'a mun fahimta? Duk wadda Allah ya bashi dukiya ya bashi wannan dama. Mai dukiyar da bai san yaya zai sarrafa dukiyarsa ba, wallahi abin tausayi ne. In dai ka kare dukiya shine ka yi estate a jiha kaza, ka yi gidaje a waje kaza, ka je ka tara dukiya a waje kaza, wannan shine abin da ka fahimta da dukiya. Alhaji, baka mori dukiyarka ba.